أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية مباركة، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya kawo mu lokaci mai albarka tsakanin maghrib zuwa isha, inda muke karatu cikin littafin Kitabun Nubuwat na babban malami Taqiyuddin Abil Abbas Ahmadu ibn Taymiyyah. Satin da ya gabata muna ƙarshe-ƙarshen fasalin da malam yake mana magana akan jinsi na annabawa, ko kuma bambanci tsakanin ainihin ko kuma ayoyi da suke magana akan ainihin wato min alamatin nubuwa, ababen da suke tabbatar da annabtan annabawa. Wato kamar babin yana mana magana cewa kenan inkarin annabta wani abu ne wanda sai in mutum bai san annabta ba, ko kuma jahilci, ko kuma ainihin yana da inada a tare da shi, shine zai waye gari zama yana inkarin abin da ake kira da suna annabta. Malamai suka ce kana iya kulla ma babin cewa kullu ma yadulla ala nubuwa to ayatan wa burhanan, duk abin da ke nuni zuwa ga annabta to wannan ita ake kira da suna mu'jiza, ko ake kira da suna aya, ko kuma alamar da take tabbatar da annabtar mutane. So satin da ya gabata malam ya yi ƙoƙarin warware mana wata matsala. Na farko shine cewa a cikin mutanen duniya, ko a cikin dukkanin waɗanda suke da'awa na addini ko suke da'awa na ilimi duk duniya, babu waɗanda aka samu wani ɓangare ko wani zamani ko wani century da za a samu a ce akwai waɗansu al'umma da suke inkarin mala'ika ko suke inkarin aljanu. Sai dai ka samu waɗansu ba'adi daga cikin mutane wanda waɗansu ba'adi suna inkarin cewa babu mala'iku ko kuma babu aljanu, amma dai ba a taɓa samun ainihin gamayyar mutane a wani zamani ba a ce wai saboda ci gaba an kai matsayin da har ana ganin cewa a wannan lokacin babu aljanu ko kuma babu mala'iku gaba ɗaya. Malam ya ce sai dai waɗansu daga cikin ainihin 'yan falsafa. Sai ya kawo wasu daliloli guda biyu, ce su ko 'yan falsafan nan abin da da za ka yi musu tambaya a kai shine dalili ɗayan biyu yake sa suke inkarin babu aljanu ko kuma babu mala'iku, wanda wannan shi yake ɗaukan su har sai inkarin cewa babu annabta. An gane maganar ko? Malam ya ce na farko ko dai su waye gari fa yunkiruhum li adami ilmi, saboda ba su da ilimi akan annabta. Duk wanda bai san abu ba to yana da sauƙin yin inkarin wannan abun kai tsaye. In baka da ilimi akan abu, baka ji labarinsa ba, baka san sa ba, baka da wani dalili da zai tabbatar maka wannan abu, ɗaya daga cikin wata alama da zaka iya cewa wannan abun shi shine, duk wanda aka kawo shi zai yi inkarin cewa wannan abun ba nashi ba ne. Ko kuma na biyu, la ilmal bil adami, ko kuma su waye gari inkarin da suke ma ba su da ilimin da za su waye gari su ci wannan abun babu shi. To har ma da ya gangaro ya koro mana da daga cikin manya-manyan ainihin malaman falasafa, ya ce Aristotle yana daga cikin wanda shi bai ma san annabi ba, bai san komai ba abin da ya shafi harkar annabta, da haka shi yasa yake inkarin annabta kai tsaye domin bai san shi ba. Sai ce amma an samu wasu ɗalibai daga cikin ɗaliban Aristotle wanda suka gangaro irin su Farabi, wanda su wayannan ainihin 'yan falsafa ce amma falsafa islamiyya. To su daga cikin su ne suka waye gari su kai ƙoƙarin tabbatar da annabta, amma su ma sun tabbatar da annabta ne tare da menene? Tare da ainihin theory na ainihin wato philosophy. Sai suka ɗauko theory na philosophy, suka ɗauko wasu qawaid na falsafa, da shi suka waye gari sai suka tabbatar da annabta. Daga cikin zancen shine suna cewa da annabi da injiniya da Dakta da pharmacist da kowa, suka ce duk abu guda ɗaya ne, ba su da bambanci, duk abu ne iri da dukkaninsu wani ilimi ne da suke zuwa da shi wanda sun kawo abin da ya gagari wani. Idan mutum ya yi inventing, wanda ya yi inventing moto, sai ce kaga wani ya zo da wani abu ne wanda duk duniya babu wanda ya zo da irinsa.
So da haka nan shi yasa sai suka yi ta tunanuka daban-daban. Wani ya ce ƙarfin tunani ne, a wani ya ce ƙarfin hali ne, wani ya ce a ƙarfin ainihin ƙoƙari ne, wani ya ce a iya magana ne. Duk dai sun taru akan gaba ɗaya, sun tattare ne akan abin da ake kira suna quwwatun nafs, wai ƙarfin rai ne da ƙarfin zuciya shi ke sa mutum ya waye gari ya inventin wani abu. Da haka nan babu bambanci tsakanin annabi da kuma sauran ainihin wato wanda suka ainihin kirkiro waɗansu ababe. Malam ya ce a'a, bambanci tsakanin annabi da ainihin irin wa'annan kwatancen da suke bambanci ne wanda ya fi ƙarfin sama da ƙasa, domin shi annabi yana karɓan wahayi ne daga wajen Allah madaukin sarki. Amma me yasa suka yi wa'annan maganganun? Saboda sun riga sun ainihin fara kurɓar guba na ainihin falsafa kafin su waye gari su karɓi musulunci ko su sha musulunci. Da haka nan wannan gubar ta falsafa ita ta sa suka waye gari duk ka'idar da suka ɗauko sai sun ɗora ta akan sikeli na hankali na falsafa. Idan bai hau ba sai su aje shi, idan kuma ya hau da yadda suke so to sai su tabbatar da shi. Domin iso zuwa ga ainihin gabar da malam yake mana ainihin magana akan wannan matsala, sai malam yake cewa kila mai tambaya zai iya yin tambaya, fa in kila da mai magana zai yi magana sai ya ce Musa wa ghairuhu, ai Annabi Musa, tunda ya ce mana Aristotle bai san annabta ba. An gane magana ko? Ya gaya mana karara. Amma su Imamul Farabi da makamantansu da suka zo yan falsafa ne, amma su sun san annabta, an ba su labarin annabta. Domin menene? Da yawan su ainihin sun san labarin annabta saboda inda suka taso. To wani zai tambaya ce, a'a, ya za a ce Aristotle bai san annabta ba? Wannan zancen na Malam Ibn Taymiyyah akwai gyara kenan a ciki. To domin kar ka ɗaukan makanka ka shiga cikin wahami, shine Malam Ibn Taymiyyah yake so ya warware maka matsala. Da mai magana zai ce Musa da Annabi Musa wa ghairuhu da waɗansu daga cikin annabawa da aka yi kafin Annabi Musa sun kasance maujudina, an yi su ne qabla Aristotle, sai da aka yi su kafin aka yi Aristotle. Idan ka ɗauka kan Annabi Musa zuwa abin da ya baya, duk wa'annan manzannin da wa'annan annabawan an yi su ne kafin Aristotle. To kaga ya kamata kenan idan Aristotle ya zo bayan ƙasa, abinda tunaninka zai bayar shine ya kamata Aristotle ya ji labarin wa'annan annabawan. Haka ne ko? Shine Annabi Musa ya Malam Ibn Taymiyyah yake so ya rore ma magana. Fa inna Aristotle, sai malam ya ce ka sani shi Aristotle kana ya kasance qabla al-Masih, lalle an yi shi kafin Annabi Isa, amma an yi shi bayan Annabi Musa. Haka ne ko? Binahu 300, tsakaninsa da Aristotle da Annabi Isa kusan shekara ainihin 300 ne. Shi yasa addinin Annabi Isa ya waye gari ya sha wahala a hannun 'yan philosophy, saboda an riga an yi Aristotle ya wuce. An gane magana? So sun kwashi wannan gubar ta Aristotle, sun waye gari sun gina dukkanin kusan rayuwarsu akan ka'ida ce ta wannan science ka'ida, theory na ainihin Aristotle da ya zo zuba da shi da Plato. So da Annabi Isa ya zo da addinin, sai suka waye gari suna ɗaukan addinin Annabi Isa tunda ya zo da wani abu, kamar yadda Aristotle ya zo da waɗansu ababe sabo da waɗansu tunanuka sabo. To sai suka waye gari tunda wannan bauta za a yi, wannan kuma a abin da ya shafa kirkire kirkire ne, abin da ya shafar ka samar da magunguna, abin da ya shafar ka da likitanci ko engineering ko wani abu mai kama da haka. Sai suka waye gari suna ɗauko wa'innan ƙa'idojin da ake sawa wajen bincike, sai suka waye gari shi suke ɗauka suna dulmuya addinin Annabi Isa da shi, suna sanya shi a mizani. Idan ya ɗauka sai su ɗauka, in bai ɗauka ba sai su watsar da shi. Da haka shi yasa sai addinin ya sha bakar wahala, sai philosophy ya matuƙar yawa a cikin addinin Annabi Musa, Annabi Isa, har yawa ya gari maganganun Annabi Isa bayan babu shi suka waye gari ba sa tasiri sai dai maganar yan philosophy. Da haka sai aka waye gari shi littafin da Annabi Isa ya zo da shi ya waye gari ya cakudu da maganganu masu tarin yawa da ainihin zantukan yan philosophy. Me ya jawo haka? Saboda maganganun yan philosophy da Annabi Isa an saukar da addinin sa ne da yaren Hebrew. So kaga yana buƙatar me kenan? Yana buƙatar in za a karantar da shi a Europe, tsantsa mutanen Europe su fahimta, sai an yi translation ɗinsa zuwa me? Zuwa ga ainihin Turanci, Faransanci, Portuguese da makamantansu. To wajen translation a nan wannan ake samun irin wannan aibun da wannan tashin hankalin, wanda Musulunci shi ma ya yi ƙoƙarin ya ci tasgaro da irin haka wajen translating ainihin Larabci zuwa Turanci, domin a ainihin isar da saƙon Musulunci zuwa wajen ainihin wato Turawa. Ya fara samun wannan ainihin takalludin, sai ana sanya ka'idoji da dokoki da system da za a bi na abin da ya kamata a yi shine abu wannan ka'idar da wannan dokokin a yi. Bari mu doka muku misali. Misali, duk wanda ya Islamic studies, mun faɗi karatun da ya wuce can ba, duk wanda ya Islamic studies a duniyar Najeriya, in dai ka dogara da karatun Islamic studies ne wanda za a yi a cikin aji, a baka digiri, a baka masters, a baka PhD, har ka waye gari ka zanto farfeso, wallahi in dai abin da addini ake buƙatar karantar ne tsantsa, jahili ne kai, baka san komai ba. Saboda an tsara abin da ake so ka sani, sai wanda ya yi daidai da tsari na ainihin falsafancin ainihin Yunaniya.
Idan ba shi ba, ba za a baka shi ba. Da haka nan za a riƙa baka shi ne mai a gurgunce a gurgunce. In za a karantar da kai, za a karantar da kai ra'ayin waɗansu malamai ne wanda ake ganin ra'ayinsu ya yi daidai ko sun sha guba na ainihin falsafa. Da haka nan shi za a karantar da kai. Da haka ma za a karantar da kai menene falsafa islamiyya tsantsa, ba tare da an warware maka cewa mai ba wannan matsalar kaza ne, wannan matsalar kaza ne. A ni na taba ganin dakta da ido na, doctor ne a Islamic studies, ya kai marhala nan dakta a Islamic studies, amma ba za ku iya larabci da shi minti 10 ba. In ka rubuta mai jarabawa da larabci, sai dai wani ya zo ya makin, sai dai da turanci. Kaga akwai matsala kenan, saboda duk abin da zai riƙa karanta a sirke yake, ba tsantsan shi ba ne ba. Da haka shi yasa tsarin Islamic studies a duniyar Najeriya an baka dama ka rubuta jarabawa da ɗayan yaruka guda biyu, ko ka rubuta da larabci ko ka rubuta da turanci. Idan malamin baya jin larabci, tsantsan turanci yake ji, to ya nemo yadda za a yi wajen yi makin ainihin wannan fefan naka wanda ka rubuta da larabci. Idan kuma baya jin turanci, sai tsantsan larabci ka rubuta da turanci, ya nemo wanda zai maka ƙoƙarin ya ga ainihin an yi makin maka wannan abun yadda ya kamata. To malam ya ce bari mu warware matsala. Sai ya ce wa'idan faqad qala Allah ta'ala. Kila ma mai magana zai iya cewa mai magana yana iya kafa dalili. Ibn Taymiyya yana faɗa maka abin da mai dalili zai iya kafa ne game da maganar da ya faɗa a can baya, cewa ainihin Aristotle ai bai da labari ne, bai san ainihin annabta ba, bai da komai akan annabta, jahili ne tsantsa, shi yasa ya waye gari yake fito na fito da dukkanin wata magana ta annabta. To wani zai iya ce maka, na farko gashi Aristotle an yi shi bayan Annabi Musa da sauran annabawa, ya za a yi ka ce bai sani ba? Magana farko kenan. Na biyu ya ce sannan kuma ga Qur'ani ya faɗi, zai iya kafa ma da dalili. Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli kulli, Allah ya ce hakiman mun aika cikin kowace ummatan, kowace al'umma mun aika mata rasulan, mun aika mata da manzo. To ai al'umma Aristotle ma an aika mata da manzo. Kuma idan ya zo a ne ibudullaha, yana cewa ku bauta ma Allah ne, wacce ne tagutu, ku ne sanci gumaka. Faminhum, sai Allah ya ce daga cikin su akwai man ahadallaha, man hadallaha, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar da su, da annabtar ya zo musu ko kuma da labarin annabtar ya zo musu sun karɓa. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai wanda asali dama an halicce su ne yan wuta, dan haka nan labarin ma su ji labarin annabta ya zo ba za su ji ba, ko da ko annabin ya zo a zamanin su ne, har ya gama abin da zai yi ya tafi. In an tambaye su ka taɓa jin labarin wani annabi, sai ce ni ban ma taɓa ji ba, yanzu nake ji a bakin ku. Domin duk hanyar da zai biya ci karo da annabin ba zai ji ba, duk hanyar da zai ji labarin annabin ba zai ji ba. So nawa ne labari ke faruwa a cikin garin ku, akan layin ku, har sai shekara ta zagayo, idan an zo ana magana sai ka kana zara ido kana cewa me kike faɗi ne, a ina abin ya faru? Sai a ce a nan a ƙofar gidanku abin ya faru. Ya ce amma ko dai ɗaya ɗaya ban taɓa jin wani ya zauna ma suna bari ba akan abin, har abin sai yi shekara. Domin Allah madaukakin sarki bai ga dama ka ji labarin ba. Mun gane magana? To shine Qur'ani ya ce wa minhum man haqqat alaihi dhalala, akwai wanda ainihin bata ya riga ya tabbata akan su, da haka nan su ji burbushi ma na cewa ga shirya ba za su ci karo da ita ba. Da haka nan fasiru fil ard, Allah ce ku shiga bayan ƙasa, ku tafi tourism cikin bayan ƙasa, fanzuru, ku je ku duba kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya Allah madaukin sarki yayi da ƙarshen ainihin makaryata. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce a nuri, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, lalle hakika mun aike ka ne manzon Allah da gaskiya, mai yin bushara kuma mai yin gargaɗi. Wa in min ummatin, ba a taba samu wata al'umma ba, illa khala fiha nadhir, face akwai mai gargaɗi a cikin ta. Kaga mutum zai kafa mai Ibnu Taymiyya dalili da wayannan dalilolin guda biyu. Na farko, Aristotle an yi shi bayan Annabi Musa da sauran annaba. Na biyu kuma ga Qur'ani da yafi kowa faɗin gaskiya, don Qur'ani ce wa man asdaqu minallahi haditha, ko wa man asdaqu minallahi qila. Wa yafi Allah faɗin gaskiya, ko wa yafi Allah ba da labari na gaskiya? Babu shi. To kuma ga Allah ya ce babu wata al'umma illa khala fiha nadhirun fa nadhiran, face nadhirun, face a cikin ta akwai mai gargaɗi, ya je ya gargaɗi a ciki. To yanzu kana nufin ya kenan? Yanzu ya za mu gana kenan? Ga abin da Qur'ani ya faɗa, ga kuma abin da doron hankali ya zo da shi na lissafin tarihi. Kuma sannan Ibn Taymiyyah ya ce Aristotle a zamanin sa da ya rayu bai ma san menene annabta ba, ballantana ya iya magana akan annabta. Amma su Imam Farabi su ne suka san annabta, har suka yi ƙoƙarin yin magana akan annabta, suka ƙoƙarin tabbatar da ainihin annabta ta hanyar ainihin falsafa. Malam ya ce fa hada, wannan matsala yubayyinu anna kullu ummatin, wannan ayin sun tabbatar cewa kowace al'umma kada ja'aha rasulun, lalle manzo ya zo mata. Fa kaifa lam ya'rifu haula'i ar-rusul, to ta yaya za a ce su Aristotle ba su san ainihin manzo ba? Qultu, sai Ibn Taymiya ce bari in bayar da amsa an hada akan wannan matsala. Jawabani, zan ba da amsoshi guda biyu. Ahaduhuma, ya ce amsar farko shine anna kathira min haula, da yawa daga cikin al'ummar da suka rayu a wannan lokacin, lam ya'rifu ar-rusula, ba su san manzanni ba.
Majority wanda suka rayu a zamanin da aka yi Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Dawuda, Annabi Nuh, annabi, annabi, annabi wanda aka yi a can baya, mutanen da suka rayu a lokacinsu da wanda suka taho bayan annabawan sun wuce, majority more than 75% ba su san me ake nufi da annabta ba. A nan ne za ka zo ka rayu a yanzu ana rayuwa, wani idan ka zo kai mai maganar mayi a yanzu a cikin barike, idan ka zo kai ma wani maganar mayi, sunan kawai ya ji, amma bai san me ake kira da suna maita ba, bai taba ganin ta ba, bai taba ganin ta ba, bai taba testifying ba. Da haka nan duk abin da za ka gaya mai kawai, idan ka ce mai maye kawai yana jin wani kalma ce, wani suna ne da ake cewa maye, amma bai san menene maita ba. Dan haka nan idan ya ga da maye da wanda ba maye ba, idan suka zo suka yi wani abu, baya iya bambancewa shin wannan jinsin maita ne ko kuma wannan ba jinsin maita ba ne, ba zai iya gane ba dan bai san maita ba. Amma wanda ya san maita, da ya ga maye kawai ya san cewa wannan maye ne, wannan kuma ba maye ba ne ba. An gane magana? Misali, jiya wani ya buga min waya, ya ce ga matsalar da ya ci karo da ɗiyarsa. Yarinyar shi tana zaune a gida da mamanta da komi, kusan shekara 1 ko shekara 2 suna zaune tare da ita. Aljanu suna damunta, amma su ba su san aljanu suna damunta ba. Me yasa? Saboda dan bariki ne. Duk alamomin da yake iya gane cewa aljanu na damun mutum, duk wa'annan alamomin sun bayyana, amma saboda bai da ilimin in aljanu sun shafi mutum ga yadda yake kasancewa, ba zai iya gane ba. Sai diyar ta je gida, sun je gidan gida can wajen kakarsa. Dare ɗaya kawai ta yi, dare ɗaya kawai ta yi, tana ganin irin ababen da suke yi. Kakan ta ce akwai matsala, da za ku shekara 1000 kuna zuwa asibiti, ba lalle ba ne ku samu magani, domin wannan yarinyar ba abin da yake damunta ba kenan, ga abin da yake damunta. Me yasa? Domin ita tana da ilimi akan abin, ta san menene shi. An gane magana? Da haka ne shi yasa sai malai yake cewa a ka'ida ta Qur'ani kuma in ka kalla haka ne, da yawa daga cikin mutanen da suka rayu da annabawan baya ba su san abin da ake kira da suna mai ba annabi ba. Zai kawo dalili malam Ibn Taymiyya, ya ce kama qala, kamar yadda Allah ya ce, wa minhum man haqqat alaihi dalala. Ai a cikin mutanen da aka aika musu annabawa akwai wanda kafirci ya riga ya tabbata, bata ya tabbata a kansa. Dan haka nan ba za ma a bar shi ji labarin annabi ba, ballantana ma har ya ce me zai bi annabin ko kuma ya tsaya sauraron annabin. Ba su haɗa hanya ba, ba su bi waje ɗaya ba, ba su san komai ba. Bari in doka ma misali, wani clips na gani a cikin bariki ne fa, aka kira wasu yara guda biyu Fulani, aka ce zo zo. Ya ciro ₦1,000, ya ce ga ₦1,000 ka riƙe ta a hannu, amma idan ka faɗa man sunan shugaban ƙasar Najeriya na yanzu. Ka san me yaron ya ce mashi? Ya ce shugaban ƙasar Najeriya ce, ya ce Gwanja kenan. Ya ce Gwanja kenan. Kaga ai abin mamaki ne ka ce akwai mutumin da za a tambaya sunan shugaban ƙasar Najeriya a yanzu bai gane shi ba, bai san shi ba, bai san sunan ba. Akwai wanda aka tambaya, an tambaye shi waye shugaban ƙasar Najeriya, ya ce Buhari ne shugaban ƙasar Najeriya. Ka san a lokacin wa ke mulki? Yar'Adua ke mulki fa. Shi abin da ya sani Buhari ke mulki tun wancan mulkin da Buhari yake shine har yanzu dodar ya taho har zuwa yanzu, tun wancan na sojan dodar ta taho har zuwa yanzu, saboda iya abin da ya sani kenan. Ko ka nuna masa hoton shugaban kasa ka ce ka gane hoton waye wannan, in ya zauna ya yi lissafi, ya yi lissafi, kawai wanda yake tunanin shi ya kama da shi daga cikin iliminsa shi zai faɗa ma. Sau da haka nan a yanzu ma kenan da akwai hanyoyin sadarwa, akwai TV, akwai rediyo, akwai wayoyi da za a iya ganin hoton mutum, za a iya jin sunan shi, za a iya ganin sa. A yanzu ma ana samun breach na gap, mutum bai san mutum ba. Ballantana a wancan lokacin da idan za a ɗauki wasiƙa daga Zaria zuwa Kaduna takan iya ɗaukan sati 1 ko sati 2 kafin ta iso, kafin a ji labarin abin da za a samu. Ballantana isar da sako, kaga abu ne mai sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man haqqat alaihi dalala fasiru fil ard, kaje bayan kasa gani, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Malai ya ce falam tabaka akhbarir rasul wa aqwaluhu ma'rufatan indahu. Malai ya ce wa'annan al'umman su Aristotle bayan an yi annabawa sun tafi, har abin ya shanye, har labarin annabawa da tasirin annabawan ya shanye kafin aka yi Aristotle. Kun gane magana? Da annabi ya zo, dama tsakanin annabi da annabi ana ɗaukan mafi kankantar lokaci da ake ɗauka century guda ɗaya ne, amma akwai annabi da annabi da ake iya samun ainihin century 9, akwai wanda aka sami century 13 tsakanin wani annabi kafin wani annabi ya zo. Kaga tasirin karantarwar wancan annabin har ya waye gari ya yi menene, har ya waye gari ya disa shi kafin a haife sa. Da haka nan da aka haife sa ba a maganar annabta, domin abin ya riga ma ya rufe, ba ta shi ake ba kafin Allah madaukakin sarki ya aiko wani annabi. Kaga wannan baka da dalilin da zaka saka ce wai ne ya san annabi ko ya san labarin annabi ko ya san tasirin annabi. An gane maganar? Malam ya ce to wannan shine dalilin da haka shi yasa ba su san komai ba. Sai ya ce athani, dalili na biyu kuma shine Annahu qala ta'ala, Allah ce tallahi, na rantsi inji Allah, laqad arsalna ila umamin, haqiqa mun aika ma al'ummomin qablika, kafin kai manzon Allah mun aika musu da manzanni, amma fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai shaytan ya zo ya ƙawata musu barnan da suke yi, wa huwa waliyuhum al-yawma, domin shine ainihin gatan su a wannan lokacin. Ƙawata musu barna da ƙawata musu ainihin bin san rai ya hana su su yadda su ji labarin annabi. Yana iya faruwa, domin dama ita ka'idar zuciya ɗayan biyu ne: fa'amalaha fa'alhamaha fujur au taqawaha. Ko dai fajirci ya lulluɓe zuciya har ta wayi gari ba ta san daidai ba, fajirci kawai ta sani, ko kuma ta wayi gari zuciyar zunzurutun tsabar taqawa ne ya cika ta har ba ta san ana sabo ba. Idan aka faɗi wani sabon sai ga mutum yana girgiza kai, wai ana iya yin haka? A gane magana? Wai ana iya yin haka? Tsaban ƙarfin takawa ne ya cika maka zuciya, don haka nan wancan abun baka ganin shi, ba duniyar ka ba ne. Kuna rayuwa a duniya ɗaya, kuna shiga kasuwa ɗaya, ku je makaranta ɗaya, ku yi duk abin da za ku yi ɗaya, akwai TV a duniya ɗaya a lokaci ɗaya, amma da za a zo a zaunar da ku, kuna iya wayan gari ku zama menene? Duniyar ku daban-daban. Na je Madina wata rana, sai aka nuna min wani malami a jami'atul Islamiyya. Malami ne a jami'atul Islamiyya, lokacin har ya yi furfura ya tsufa. Wata rana an zauna ana magana a cikin aji yana karatu, sai yake cewa wai ya ji labari lokacin da aka fito da TV Majid, wani gidan TV Majid 3, lokacin kasan zalla Qur'ani ake a Majid 3. Yace ya zo yana magana ne akan TV, ce ya ji wai an ce akwai wai wani gidan TV da aka yi mai suna Majid wanda 247 Qur'ani ne. Wai ya ji an ce ana kallon wani abu TV, ya san sunan TV, wai ana kallo zalla Qur'ani ne. Da tafiya ta tafiya aka yi magana, ya ce tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa haɗa ido da screen ɗin TV ba har zuwa rana mai kamar ta yau. Yanzu da shi da kai, duniyar da kuke rayuwa iri ɗaya ne? Duniyar ku akwai bambanci. Da haka nan ababen da ka sani kake iya ba da labari, shi irin wa'annan ababen ba zai san su ba, kuma bai da ma alaƙar da zai san su, kuma ba zai iya ba da labari ba. Ababen da ya sani da kai din, idan ya zo yana ba da labari, kuna da bambanci. Kaka duniya daban-daban kenan kuke ciki. Da haka nan babu mamaki ba ne Aristotle ya waye gari ya rayu bai ko ji labarin annabta ba. Domin menene? Allah ya ce fa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Suna rayuwa a wannan lokacin, amma shaytan ya zayyana musu har sun hana me? Har sun hana duniyar mutane su ji labari. Bari ba ku wani misali. A Najeriya wani kuɗi ake amfani da shi a Najeriya? Naira ko? Ko ina ne a Najeriya ake amfani da naira? Mu ji mu kaddara ma da naira da dala su ne official kuɗi ko wanda kowane shago za ka iya shiga ka kashe. Idan ka ce ka ba mutum Europe ko ka ba mutum pound sterling, ba lalle ba ne karɓa, ya fi girmama dala a kanta. Kuma dala ita ce kusan abin da za ka iya bayarwa a shago a karɓa dandana. Su ne kuɗaɗen guda biyu ko? Ko ka san akwai garin da yake a Najeriya ba naira ba, ba dala ba, ana kashe naira a cikin garin, amma mutanen garin sun yi ittifaki gaba ɗaya suna kashe kuɗi irin nasu. Su kaɗai suke kashe kuɗin duk duniyar Najeriya, su kaɗai suka yi ittifaki suka ƙirƙiro kuɗin, ana kashe shi a cikin garin. Yana da value, yana da komai. Gashi ka gani kuna zaune a Najeriya kuma labari bai ishe ku ba, sai yanzu nake ballaga muku labari. A Najeriya, a Niger, tsakiyar ma Najeriya, a Niger State, da sarkin garin da mutanen garin suka zauna suka yi ittifaki. Me ittifaki da suka yi shine ɗaya daga cikin ababen da tanzimatin da manzon Allah ya yi. Mun taɓa yin karatu akan tanzimatul islamiyya ko tsare-tsaren musulunci a cikin al'umma. Muka ce dole ne ku waye gari kuna kulawa da menene? Tattalin arzikinku. Kar ku riƙa bari yana fita. Sun lura da cewa tattalin arzikinsu da yawan masu kuɗinsu idan sun karɓi kuɗi, abin da za su siya wanda ya kamata su siye shi a cikin gida, sai su fita garin su je su siyo su dawo da shi. Don haka ne sai sarkin garin ya sa tsari cewa lalle duk mutumin da zai fita da kuɗi ya je ya siyo wani abu a waje, sai dai in mai sari ne. Bayan raka fita wani abu ka je ka siyo wani abu a waje ba, sai dai kai in mai tsari ne. Da haka da sai suka waye gari suka tsara yasu yasu suka tsara wani kuɗi na musamman. Wannan kuɗin da shi ake mai shago idan aka kawo maka wannan kuɗin zaka karɓa. Watilka da dawuda ha bainan nasu. Da haka kuɗin yana zagayawa tsakanin su. Maimakon tattalin arzikin su idan sun ɗiba sun ɗiba su tafi da shi waje su dawo, a'a, tattalin arzikin su yana zagayawa da cikin. Saboda haka nan ƙarfin tattalin arzikin su maimakon ya ragu yana karuwa. Wannan misali ne ko muka doka. Kana Najeriya amma baka samu wannan labarin ba. Gashi akwai rediyo, akwai waya, akwai komi da komi, amma labarin nan bai ishe ka ba. Min babil aula a zamanin su Aristotle suna raye, annabi na raye, har su gama rayuwa bai ji ko da ɗis ba abin da ya shafar kar ainihin wani annabi. Haka ne? Saboda haka nan ba abin tashin hankali ba ne, ba abin ainihin wato husuma ba ne dan Aristotle bai san annabi ba ko bai taba ganin annabi ba.
Malam ya ci gaba yake cewa fa idza kana shaytan, idan shaytan qad zayyana lahum a'malahum, ya riga ya ƙawata musu ayyukansu, kana fi haula'i, to daga cikin wayannan mutanen, man darasat akhbarul anbiya indahu, zaka iya samun ma akwai wanda ya zo yake ba su labarin annabi a cikin su, falam ya'rifuha, kuma bai san annabin ba, ko su ba su san wannan mutumin ba. Yana karantar da annabtar, amma su da suke rayuwa da annabin amma ba su ga mutumin ba. Yana iya faruwa da haka, domin me? Ba su haɗu ba. Malam ce wa Aristoteles, shi Aristoteles lam ya'ti ila ardi Sham. Na ma farko dai shine duk rayuwar da Aristoteles yayi bai zo Sham ba, balantana ji labarin annabta, domin anan ne zai ji labarin annabta. To bai ji ba, bai zo ba, sai ya zo zai ji ba. Yana zaune ne a wata uwa duniya, bai ma zo garin Sham ba, balantana labarin ya ishe shi. Wa yuqalu, ana cewa innal ladhina kanu qablahu, su kuma wanda aka yi kafin shi, kanu ya'rifuna al-anbiya, wanda suka rayu kafin a haifi Aristoteles, kamar iyayensa da kakanninsu kenan, ya'rifuna al-anbiya, sun san annabawa, lakin al-ma'rifatul mujmala, abinda suka sani kawai suna, ma'rifatul mujmala, suna kawai na mujmala, amma ba sa iya bambance shi, ba sa iya bambance shi. La tanfa'u, irin wannan sanin a wajen kowa ba shi da amfani. Kama arifatu Quraish, kamar yadda Qurayshawa kanu sun kasance, kad sami'u bi Musa, sun ji labarin Annabi Musa, lalle an yi wani Annabi Musa, wa Isa, sun ji labarin akwai Annabi Isa, wa Ibrahim. Ka kalli Qurayshawa fa, Annabi Ibrahim kakansu ne, sun ji labarin kakansu cewa akwai kakansu annabi, sima'an, labari kawai, ba a bambance musu ba, ga yarda yake, ga saƙon da ya zo da shi, ga abin da yake, ga kaza ga kaza, sun ji wannan labarin. Amma ma ya ce mana min ghairi ma'rifatin bi ahwalihi, amma ba su san ahwal ɗinsa ba. A Qurayshawa, manzo Allah sallama da ya rayu cikin Qurayshawa, hadisi ne karara aka ce manzo Allah sallama ya kasance ala dini menene? Ala dini qaumihi, ko kafin a fara mai wahayi sai aka ce ya kasance ala dini qaumihi, akan addinin mutanensa. Kaga idan ka ce manzon Allah yana kan addinin mutanensa, idan baka warware matsalar ba, manzon Allah ya taba yin me kenan? Ya taba bautan gunki, ya taba yin kafirci. A'a, su wa'annan Qurayshawan tsawon zamani da aka ɗauka na Annabi Ibrahim sun ji labarin kakansu Annabi Ibrahim yana da dokoki, yana da sharɗoɗi, amma alamatuhun nubuwa, alamominsa na annabta ba su sani ba, sai dai waɗansu ababe sun iso sun same su, kamar abin da ake kira da suna al'ada, sai suka ɗauka al'ada ne na kakanninsu. Misali, kowa ya san cewa tun kafin zuwan manzon Allah Larabawa suna ɗawafi, har manzon Allah ya ji kyaman zuwa ɗawafi da zuwa Safa da Marwa. Allah ya ce mishi inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Annabi Ibrahim shi ya fara yin dawafi. Qurayshawa da suka zo suna bautan gunki suna yin dawafi. To ire-iren wa'annan ababen da aka lissafa, na farko akwai dawafi, na biyu akwai nau'i na aure. Larabawa a wannan lokacin sun san sai an ba da sadaki ake yin aure. Wannan kuma abu ne wanda ya samu tun zamanin Annabi Adamu ya biyo kan, sai suka ɗauka cewa al'adar mutanensu ne. Larabawa ba su yadda ba yaro ya girma ya balaga bai yi kaciya ba, ana haihuwarsa da ya kai ranar 7 za a mai kaciya. Sunnan wace ce? Sunnan kakansu ne Annabi Ibrahima. Larabawa tun zamanin Annabi Ibrahima saki ɗaya, biyu, uku ake, haka Qur'ani ya ba da labari. Su ma a cikin Larabawa kafin zuwan manzon Allah saki uku suke, in an yi na uku kenan ka tafi. Kuma za su yanka domin wa? Domin Allah madaukakin sarki. Kuma za su yi dawafi. Kai har ma an ruwaito da yawa daga cikin waɗanda suke jahiliya period, wanda kafin manzon Allah ya zo, da yawa daga cikin mawaƙansu, mashahuran mawaƙa, idan suka zo suna rera maka waƙa, za su riƙa tabbatar maka da Allah, za su riƙa tabbatar maka in an mutu za a tashi, za su riƙa tabbatar maka cewa akwai ranar tashin alkiyama. Ashe kaga wannan tsari wanda yake daidai da addinin musulunci shine wanda manzon Allah yake yi kafin ya zama annabi. Kafirci yake yi kenan? Ba kafirci yake ba. Kun gane magana? Da haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bautan gunki ba. Kaga duk da Larabawa labarin annabi ko kuma suna yin waɗansu ababe, labarin Annabi Ibrahim ya zo musu, amma mun zo mu je mujmalan, ba su ɗauka cewa da ɗawafin da suke yi, da Safa da Marwa da suke yi, da kaciya da suke yi, da aure da suke yi, da haƙoƙi akan saki da suke kai. Larabawa idan mutum ya sadu da matarsa kafin zuwa manzon Allah wanka suke yi. Kaga abubuwa masu tarin yawa, suna wanka, mutum ya yi wanka, wankan janaba, Larabawa kafin zuwan manzon Allah. Amma duk suna kan alamin lati Ibrahim. Amma kawai wannan abin ya zo musu ne mujmalan, a dunkule, ba wai ya zo musu ba ne ainihin a bayyanance cewa wannan ga yadda Annabi Ibrahim yake, yana da mu'jiza kaza, yana da kaza, yana da kaza, duk ba san wannan abin ba. Malaman tauhidi suna yawan doka misali, suna yawan doka misali da wani misali guda ɗaya, shine abinda wannan malam yake faɗi. Bari mu yi shi dan ka fahimta karara.
Wata rana wata zakanya da zaki suna zaune suna hira, kuma zakin shine babba a wannan gefen dajin. Sai suka karkato zuwa gefen gari, suna yawansu, suna shaƙatawa, mata da miji. Sai ga wasu 'yan ƙananan yara guda biyu, ɗaya bai wuce shekara 7 ba, ɗaya bai wuce shekara 11 ba. Sai suka hango zaki da tarin gashi, matarsa ita ma da tarin gashi. Suna hango sai suka ruga da gudu. Sai matar ta ce, "Kai, ranka shi dai, kalli abin mamaki, wai mutum ne yake ruguwa da gudu wajen ka?" Sai ce bai san ni ba ne. Ko ya san shi? Bai san zaki ba. Da ya zo ma, yana zuwa da gudu, kawai ɗarewa bayan zakin yayi, ya rungume shi. Ya yi haka nan, ya ga zakin yana da haƙori da komai da komai. Haka suke buɗe bakin zakin, sai sun buɗe bakin zakin da ƙarfi. In ya ga su kama da ƙarfi, sai ya buɗe musu. Idan ya buɗe, suka hango harce mai ruwa, ya ce sai su tsoma hannunsa a ciki har sai ya je maƙogaron zakin, har sai ya yi kamar zai amai haka, ya turo da ƙarfi. Shi ranka shi daɗe, wannan yara fa suna wuce gona dari. Ya ce ba su san da ba ne. Ba ta tsuniya ba ne, malaman tauhidi suke koro da can. Can sai ga iyayensu suka gama rice yayi, ba su ga yaran ba. Can sai ga iyayen sun taho suna nema, suna yawo, suna shawo kwana, sai suka ga 'ya'yansu da zaki. Yana ma shawo kwana, ya tarar da ɗansa ya sa baki a cikin hannun jakin. Zakin ne yana kakari hakan nan zai mai. Da uwar da uban duk soyayya tsakanin ɗa da uwa da uba da ɗa, duk yadda suke soyayya, suna ganin sa a wajen zaki suka juya a gudu. Ya ce, "To kin ga wanda ya san da can hakikatan ba mujmalan ba." Saboda haka nan su Qurayshawa sun san annabi ne mujmalan, ba su san shi ba menene tafsilan, ba su san waye annabi ba. Da haka nan idan suka annabi ya zo musu, za su ga wani abu ba ko ya zo musu. An gane maganar? Da haka malai yake cewa, da haka nan karku yi mamaki dan an ce Aristotle bai san annabi ba, kuma sanin annabi mujmala ba shi da amfani. Malai ce kama arifatu Quraishin kanu qad sami'u Musa wa Isa, uke mun karanta na ko wa aidan. Malai ya ci gaba yake cewa su wannan yan falsafa, malai ya koma mana baya, su Aristotle kenan, fahum wa amsaluhum, da su da ire-iren su, su Aristotle. Waye ne a amsalul su Aristotle? Suna wanda ake kira suna masha'una. Akwai waɗansu 'yan falsafa da ake kira suna masha'una. An sanya musu suna masha'una ne saboda su suna da wata ɗabi'a a ka'ida ta falsafarsu. Ka san idan ka natsu babu kowa daga kai sai kai, kwakwalwarka ta fi ainihin ɗaukan wuta, ta baka labarin abin da ma ba ka son ka ba da labari. Da haka an samu, akwai wani malami na sani, ban sani ba ko yana nan dare ko ya mutu, malamin literature ne. Kusan duk abin da ya riƙa rubuta a literature ababe ne wanda suke gama gari. Idan ya rubuta suna tada hankali, sai an zo a ma rasa cewa ta yaya aka yi wannan tunanin. Sai wata rana aka tambaye shi, ya ce, "Ba ku san dalilin da yasa tunani na yake zama daban da naku ba." Sai ce, "Amma bari zan rubuta littafi. In na rubuta littafi, sai ku yi man tambaya akan littafin." Sunan littafin menene? The State of Anus. The State of Anus. Ya ce duk sanda ya je ya zauna a cikin bayi haka zai bayan gida, kuma ka zauna da kyau kai tunani. Idan ka zauna kana bayan gida, ababen da za ka yi tunani sun fi guda miliyan. Na? Zahiri, ka ji magana. Za ka iya manta ma kana bayan gida, haka za ka yi ta tunano abubuwa mafita. Akwai abin da ya kulle maka kanka, ya kulle, da kaje ka zauna sai haka. Shi ne sai rubuta littafin The State of Anus. Ya ce kuna rena shi duburan bayan gida, amma yana da matsayi domin yana mai yana busting ƙwaƙwalwa har kuwa ya gari ku zuku yana a je shi a gefe na shi. Wannan tunani ne. To su wa'annan masha'un din, ko kuma ka lura da yaronka da abin da zai iya tuna da abin da ba zai iya tuna ba. Duk lokacin da ka riƙe hannunsa ka ce zo mu je, in za ku yi tafiya ta minti 2 zuwa minti 3, kwakwalwarsa ta dinga hasko mai ababe masu tarin yawa kenan. Ko ya koro maka tambaya, ko ya koro maka labari, ko ya maka kaza, ko ya maka kaza. Ƙwaƙwalwa na mugun ja a lokacin da ke tafiya. Da haka nan su sun yarda da wannan abu, yana daga cikin ainihin falsafarsu. Idan malami da ɗalibi za a yi karatu, malami yana so ya ba ɗalibinsa karatun da babu irinsa, karatu mai zafi, sai ce ma ku tashi mu je. Sai su kama hanya, sai su tashi kamar daga nan wani za su tafi Rigacikun. Suna tafe yana zuba musu karatu, suna tafe yana zuba musu karatu, yana tafe yana zuba musu karatu. Dan ainihin tunani ne, ƙwaƙwalwa ce kawai ita za ta yi aiki. Da haka sai aka sanya masa ainihin masha'una. Su ne peripatetist a philosophy. In ka zo za ka ji ce akwai waɗansu har ana ganin cewa sun fi ainihin ɓangaren, duk da Aristotle malamin su ne, domin su bayan samuwar Aristotle na aka samu masha'un, peripatetist ɗin. Amma duk da haka nan ana ganin wannan makarantar ta ainihin masha'un sun fi zama masu masifar ƙarfi a cikin falsafa fiye da ainihin me, fiye da ainihin a Aristotle. Amma su wa'annan a cikinsu an samu da yawa daga cikin akwai ainihin Da yawa daga cikinsu an samu wani da ainihin su kuma sun zo har sun shiga musulunci, don da yawa daga cikinsu har sun zo ƙasar Larabawa, sun rinka fassara takardun Larabci da abin da ya kamata haka. Haka nan suka riƙa tsoma irin wannan ainihin falsafancin a cikin ainihin duniyar musulunci. To malam ya ce mana wa'annan ainihin almasha'unan adara kul Islama, wannan falsafancin nasu sun zo har sun ci karo da musulunci. Wa hum min akfar nasu, kuma sai waye gari sun fi kowa kafirci a cikin su. Da suka zo me yakon musulunci ya musu amfani, a'a, sun riga sun sha guban da masifar yawa. Shine malamai suke cewa in dan bid'a ya dawo cikin sunna, in dan bid'a ya dawo cikin sunna, to ba kai tsaye ake bashi dama ya karantar da mutane ba, cikin mabiya ake ƙyale shi duk yawan karatunsa. Yau da Abdul Jabbar zai ce ya dawo ya tuba ya bar dukkanin wayancin ababa, a ka'ida na musulunci ba za a bashi ci gaba da karatu ba, sai dai ya dawo cikin majiya. Me yasa? Saboda wancan abin ta masa illa. Amma kaga da bamu sani ba, a cikin malaman ahli sunna na Najeriya nan, ai na sha faɗi, duk da ban taɓa faɗa muku sunan shi ba, amma na sha faɗi, akwai wanda ya daɗe cikin bid'a ta bugai ta mar zafi. Ko yau ko gobe idan da zai daɗe yana karatu, ya karatu ɗaya, karatu biyu, karatu uku, sai kaji ya jefe ta, sai ya sako bid'a. Amma ko ba tunda ya sako bid'a, tunda shi ahli sunna ne, duk ahli sunna sun yarda shi, kaga ba fahimtar za ku yi cewa bid'a ba ne. Sai mutumin da ya fahimci cewa lalle wannan abin malam fa ya dan sauka shoulder kaɗan, bai riga ya ainihin sauka gaba ɗaya ba, sannan zaka iya gane cewa malam ya sauka shoulder. Da haka dan bid'a idan ya fara shan bid'a, kafin ya waye gari ya zo ya kurbi sunna, to yana da wahalar gaske wannan ainihin gubar ta bid'a ta sake shi 100%. Da haka nan ba zai yi karatu ba, za a aje shi ne a matsayin mabi fatawarsa, ba kowanne za a karɓa ba. Su malam ya ci gaba yake cewa su wayannan masha'unan sun fi kowa kafirci bima ja'at bihi rusul, sun fi kowa kafirce ma abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma innahum la yatalibuna ma'rifata akhbarihim. Malai ya ce domin su sun waye gari ma ba sa ma neman labarin annabta. Wa ma sami'uhu harrafuhu, kuma duk abin da suka ji labari game da annabta ya zo, in dai wannan labari ne daga cikin alamomi da kuma abin da annabi ya zo da shi, abin da suke zauna shi ne sai su zauna gungun su guda, sai su ce ya za a yi mu canza mu wannan abin alƙibla daga abin da manzon Allah ya karantar, mu canza masa alƙibla mu mayar da shi wani kala. Harrafuhu, su kuma farautar da suke kenan, ba sa neman su ji abin da manzo ya zo da shi, amma duk sanda suka ci zancen manzo, aikin su ne harrafuhu, su canza shi su mayar da shi wani abu. Aw hamaluhu ala usulihim, ko kuma su ɗauko shi su dora shi akan ka'ida ta ainihin philosophy, su dora shi akan theory din su. Idan ya shiga cikin theory su, ayi amfani da shi. In bai shiga theory su ya narke ba, dan haka nan ba za a yi amfani da shi ba, a san yadda za a yi da shi. Malai ce wa kafirun minal mutafalsafa, da yawa daga cikin masu falsafa, inji Ibn Taymiyya, hum min haula, sun samu ne daga cikin ainihin wannan mashahun nan, suna da mugun hali. Fa idza kana hadha hal haula'i, malai ce idan halin wayannan shine gashi fi diyaril islam, a duniyar garin musulunci, min babil aula, fa ma zanna, menene zatanka, biman kana bi biladin, wanda yake zaune a garin da ba garin musulunci ba, la yu'rafu fiha shari'atu nabiyyan, wanda a garin ba a san shari'a na annabta ba, zai san annabi? Balantana ya magana kyakkyawa kan annabi. Da haka nan Aristotle bai san annabi. Da haka nan kaji mutum yana magana da wanda bai san annabi, kaji yana magana akan annabta, to kai shiru ka ƙyale shi, dan bai sani ba, kuma barna kawai zai, dan bai san abin da yake magana ba akai. Bal mala ya ce mana dariqu ma'rifatul anbiya, hanyar sanin annabawa, ka dariqi ma'rifati naw'in min al'adamiyina, kamar hanyar da ake bi ne a san sauran jinsi na mutane. Ba dole sai kai mu'amala da boka, sai ka ga boka ido da ido, sai ka ji abin da boka yake yi, kuma wani lokaci sai ya faru a gaban ka sannan kake iya gane cewa wannan boka ne. A nan mun bambance tsakanin wayannan guda uku, ko muka ce tsakanin ainihin arraf da sahir da kuma kahin. Muka ce amma bokayen nan sun kai kusan kala 40 ko fiye da haka, kowanne da kalansa. Akwai kahin, akwai arraf, akwai kuma sahir, kowanne aikinsa daban. Kaga na ce gaba ɗaya idan ba da muka bambance ba, kai idan aka ce wancan malamin boka ne, har ma a ƙasar Hausa kawai haka muke cewa boka ne wani, ko da ko arraf ne. Idan mun ce wani, kawai za mu ce wani boka ne, wani bokanci yake. Ba ma bambance tsakanin arrafi da kuma ainihin menene da kahin da kuma ainihin wato asahir, duk ba ma iya bambancewa, amma kowanne ne, kowanne akwai bambanci. Wannan mai da'awar ya san abin da zai faru gobe, arraf kenan. Kahin kuma shine mai bayar da labarin abin da ya wuce baya. An yi sata, kuka je wajensa, ya yi kulun moto, ya kaza kaza, ya ce wannan dogo dogon nan wanda bai cika kauri ba a cikin ku, wanda bai cika yawan yin wanka ba, mai saurin maganan nan, to shi ya sata, ya ruɗa ku. Sai ku koma, idan ka ɗauko siffan ka sanya ainihin malam wani, sai ga a yana da guda biyu, bai da guda biyu. Idan ka ɗauko wani, sai ka ce wani ɗaya yake da shi, ba shi da guda ɗaya, duk sai ku ruɗe gaba ɗaya. A'a, so yake ku ayyana wani wanda zuciyarku tafi karkata zuwa shine ɓarawa. Da kun ayyana, sai ya ce to dama shine ɓarawa, saboda ba na so in faɗa muku, ƙara ku gane da kanku, amma abin da na gani kenan. To wannan shine kahin. An gane maganar ko?
Ba da yawa ba haka suke yi ba, da yawa haka suke yi. Sai haka nan ka bambance tsakanin boka da dan sihiri da kuma wanda ke ainihin arraf, mai da'awar ya san ainihin gaibu. Malam ya ce to irin hanyar da ake bi a gane wa'annan, irin hanyar ake bi a ganewa a gane annabi. Malam ya ce wastiqra'i ahwalahum, da tabbatuwar ɗabi'ansu da halayensu, kama yu'rafu al-adibba, kamar yadda ake iya gane likita, wal fuqaha, ake iya gane malamai. A kaga mu ne da kafin mu girma, kafin mu waye, yan Najeriya, likita kawai likita ne, haka ne? Amma yanzu ba, idan matsalar ciki kake fama da shi, idan ka je sai ka ce ba ka son ka ga wane ne? General doctor. Sai dai ka ga wane ne? Sai dai ka ga gynecology. Ashe kaga me yasa ka bambance tsakanin wannan likitan da wannan likitan, cewa wannan gynae ne, wannan kuma a general doctor ne, wannan kuma a physician ne, wannan kuma a likitan dentist ne, wannan kuma kaza ne, wannan kaza ne? Saboda me? Ayyukan su da suke gudanarwa shi yasa ka bambance su. Amma in ka je ka ɗauko mutum daga ƙauye, bai iya bambancewa. Shi dai kawai abin da ya sani lab attendant ma dakta ne. Thank you so much. Lab attendant ma dakta ne. Ai ya ganta da fararen kayan ce, da Allah likita, wallahi mata na ne ba ta da lafiya, me za a bata? Lab attendant ce, amma sai ya zai yi likita. Me yasa? Saboda bai da ilimin bambancewa a tsakaninsu. Da haka nan dan mutum bai san annabi ba, bai san annabin ba ne saboda bai da ilimin da zai bambance tsakanin annabta. Da haka nan da ni da kai da kowa da kowa ya zama wajibi mu san menene annabta dan mu iya bambancewa tsakanin annabta. Zai girmama lab attendant girmamawa na gaske, irin girmamawa da ake ma likita, saboda bai san lab attendant ba ne. Amma kai da lab attendant da gynecology, idan ka zo, irin girma ɗaya zaka ba su? Ba irin girma ɗaya zaka ba su ba. To don haka nan duk wanda bai san annabi ba, idan aka zo aka ce mar sufi, aka karantar da shi sufi, aka faɗa mai darajar sufi, aka faɗa mai darajar wali da komi da komi, in aka ce mar wali ya wuce annabi, ba zai ce a'a ba, saboda ba faɗa mai darajar annabi, bai san annabi ba, amma ya san wali. Da haka nan yanzu waye mai girma a wajensa? Wali ne mai girma a wajensa. Kun gane maganar? Da haka nan ashe in kana so ka karantar da mutum ko menene, ka fara karantar da shi menene? Ya san annabi tsantsa. Shi yasa malam yake karantar da mu san cewa ga annabi da darajarsa, da martabarsa, da matsayinsa, da ainihin khasa'is ɗinsa, waɗansu ababe da Allah madaukakin sarki yake manta shi da shi. To shine zaka bashi wannan darajar da wannan girman da wannan matsayin. Na ce yana daga cikin matsalar mu tsakaninmu da abokan zaman mu, malaman su ba su karantar da su wane ne Annabi Isa ba, ba su san waye Annabi Isa ba, matsayinsa da darajarsa da dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya masa. Da haka shi yasa kai tsaye idan suka tashi sai su zagi annabin wani, domin annabin su ba su san darajar sama da girmansa da martabarsa. Na ce mu da muka san daraja da girman manzon Allah, da an ce Annabi Isa, irin wannan kallon kake masa ko ba irin kallon kake masa ba? Yanzu a kai a kawo ka zagi Annabi Isa? Idan wani ya zagi Annabi Isa a gaban ka, ya zaka ji? Zaka ji tashin hankali da damuwa, haka ne? Ka san annabi ne, ka san me annabta. Amma da baka san annabta ba, to zaka waye gari ba zaka ji komai ba a cikin zuciyarka. Allah madaukin sarki mana jagora. Malam ya ci gaba yake cewa, ya ce wa lihada, dan haka ne ma, inna ma yuqarrar rabb ta'ala fil Qur'an. Da haka shi sa Allah yake tabbatar da alamomin annabta a cikin Alqur'ani. Amrun nubuwata yake tabbatar da alamomin annabta, wa ithbatu jinsiha, kuma yake tabbatar da cewa an yi annabto annabawa daban-daban, bima waqa'a ala alam, cikin abin da ya faru a duniya, shine an yi annabawa daban-daban. Shi yasa Allah madaukakin sarki ne ya tabbatar maka cewa an yi annabawa, yake ba mu labari a cikin Alqur'ani min qissati Nuh wa qaumihi, wa Hud wa qaumihi, wa Salih wa qaumihi, wa Shu'aib wa Lut wa Ibrahima wa Musa wa ghayruhum, fayadhkur wujud haula. Allah ya ba mu labarin cewa wa'annan sun samu. Da wannan kadai kissan da Allah madaukakin sarki ya ba mu na annabawa, da shi kadai historically, a tarihance kawai za mu zo mu ɗauka mu sanya ainihin kansu ke ne. Tunda Qur'ani ya ba mu labarin wa'annan annabawa, wani wuri ma Allah ya ce wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa kallama Allah Musa taklima. Malai ya ce to fa yadhkuruna wujud haula, Qur'ani ya ba mu labarin an wa'annan mutanen sun samu, akwai su a bayan ƙasa. Wa anna qauman, kuma an samu waɗansu mutane, saddaquhum, sun gaskata su. Wa qauman, kuma an samu waɗansu mutane a zamanin su, kazzabuhum, sun ƙaryata su. Wa yubayyuna halu man saddaqahum, kuma Qur'ani ya ba mu labarin cewa waɗanda suka gaskata waɗannan annabawan ga tagomashin da ka samu. Wa halu man kazzabahum, kuma Qur'ani ya ba mu labarin waɗanda suka ƙaryata waɗannan annabawan masu irin wannan daraja ga halin da suka shiga. Fa yu'lamu bil iddirar, malai ce ya zama wajibi tilas akan mu san cewa hina irin subutu haula, wannan kisa shi ke tabbatar da cewa an yi annabawa a bayan ƙasa.
Duk wanda ya maka da'awar ba annabta, ƙarya ne, babu annabta, sai ka ce mai to mu dawo kawai. Ba zan baka dalili a aya ba, ba zan baka dalili a Qur'ani ba, amma mu dawo mu duba ainihin a tarihance. Idan ana so a tabbatar da cewa an yi wata al'umma wanda ake bayar da labari a cikin wani wuri ko a waɗansu wurare, ababen da aka duba manya-manya, malaman tarihi suka ce ba sa wuce ababe guda biyar. Na farko shine nau'in irin mutanen. Idan har aka ba da labarin cewa ga yadda nau'in mutanen suke. Na biyu shine wani irin sana'a suka shahara shi a duniya. Idan har aka ba da labarin ga sana'ar da suka shahara shi a duniya, wani yana baka labarin cewa kenan eh tabbas. Na uku shine a ina suka zauna. A cikin wa'annan kisoshin, tun daga Annabi Adam har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ba a ba da labarin garin da ya zauna ba? Kamar ni ne yanzu zo ina baka labarin wani, sai ka tambaye ni a ina ya zauna. Ce to an dai ce an yi shi. Yanzu na fara tabbatar maka da cewa labarin me kenan? Ƙarya ce ko? To su waye danginsa? Dan wani kabila ne? Kai, wannan tambayar ita ce ban yi ba. Ina ta tabbatar da shika-shikan cewa labarin nake bayarwa menene? Ƙarya ne. To amma dukkan labarukan da aka bayar a cikin Alkur'ani na annabawa gaba ɗaya, babu wanda ba a baka labarin jinsinsa ba, cewa dan wani kabila ne kuma da su waye rayu. Ba da ba a baka labarin cewa da bai ya shahara ba, wani mai kiwo ne, wani manomi ne, wani kafinta ne, wani makeri ne, wani wani, haka aka dinga ba da labarin dukkanin wayannan ababen. Kuma ina ya zauna, sai a ce maka gagarin da ya zauna. Abu na uku shine idan ka je garin, abin da aka bayar da labari, archaeologist ko shine masu ilimin abin da yake kasa wanda aka zo aka taras ko wannan an ɗauko, za a iya ba da labarin cewa wannan abin da shekarar shi 250 ko shekarar shi 350. Ka koma wajajen da suka shi yasa Allah zai maka qul siru fil ardi fanzur, ka tafi bayan kasa ka je ka gani. Domin idan ka je wurin, idan aka haƙo, sai a zo a tar bai yiwuwa al'umma ba ta zauna ba a waje, a zo a haka a ce an samu gwal ko sarƙa ko fatanya ko kaza na gwal ko ƙofa na gwal ko kwano na gwal ko cokali na gwal ko wani abu na kaza ko na kaza. A dai samu wani abun da ke indication cewa wannan abun babu wanda ya yi amfani da shi sai mutum mai rai. Ba za a taɓa samu ba a wajen da al'umma ba ta taɓa zauna ba, babu yadda za a yi a samu. So yana daga cikin abu na huɗu da ke tabbatar da cewa tarihin wayannan mutanen da gaske ne. Shi yasa idan tarihi ya tarihi, sai a ce a koma a je a me, a koma a je a dibo kasan wajen ko a haka wajen. Bai yiwa wata al'umma ta zauna wani abu na ta bai ɓoye ba a bayan kasa, babu shi, babu shi. Na ga wani explorer, wani mutum explorer, shi exploring kawai yake. Ka san me yake yi? Duk inda ya san cewa an taba ba da labarin an je an zauna, yana da wani mashin. Shi mashin ɗin abin da yake ainihin yake duk wani abin da ko ƙarfe ne ko gwal ne ko zinari ne, in dai abu ne yana nan solid, to yana da indicator. Haka yake zagayawa. Wallahi a fili guda ɗaya sai in yayi haka ya sai in kaga yadda yake ɗibo gwalagwalai, in kaga yadda yake ɗibo gwalagwalai, dan ba yadda za a al'umma ta zauna wani abu na ta bai shiga bayan ƙasa ya zauna ba, babu yadda za a al'umma ta zauna. Ko da ko tafiya suke yi, wucewa suke yi, ba ma zama dindindin ba, balantana wanda suke zama dindindin. Da haka nan wannan shi ke tabbatar da cewa akwai annaba. Idan mutum ya ce maka ba annaba babu jinsin annaba, sai ka ce to gashi an ba mu labarin cewa akwai su. Shin mu je mu duba mu gani a ka'ida akwai wa'annan ababen ko babu wa'annan ababen? Kuma zai yi wahala wata al'umma ta rayu ta ƙare, wannan al'ummar a ce generation ɗin wannan al'ummar ta ƙare, face ta tafi ta bar wani abin da yake tasiri a cikin al'umma, ɗaya daga cikin specialization, socialization ɗinta, ko wani ɗaya daga cikin civilization ɗin wannan al'ummar sun tafi sun bashi, wanda in an zo za a gani a ce wannan civilization ɗin ya fara samuwa ne daga al'umma kaza. Misali yanzu abin da ya shafi harkar programming, bayan mun tafi da komai da komai, idan 'ya'yanmu suka zo na 10 ko na 15, lokacin programming ya wuce abin da ake magana a kai. Mun bar wani legacy ko idan an zo za a ce programming ya fara samu ne a cikin wata al'umma wanda aka yi ta a yaushe? Ƙarshen farkon millennium da ƙarshen ainihin 19th century zuwa ainihin millennium. A daidai lokacin aka waye gari programming ya yi ƙarfi da abin da ya kamata kaza da kaza da kaza, ya canza ma duniya akala. Da ga yadda duniya take, duniya ta dawo nan wurin. Domin jikokinmu da za su zo, jikokinmu na 10, idan an zauna suna magana, sun za suna magana, su ce su ko za su so su ga yadda muke rayuwa. Mun rayu cikin wahala, haka muka yi ukuba, to ta ya muka kai labari? Wai fa kalli, kalli, in an nuna masa hoto, ka kalli irin motar da yake tuka ba. Wace mota ta fi kowace moto tsada a yanzu?
Wannan musamman.
40 MB. Da na san floppy drive ko? Da ba floppy drive ake amfani da shi ba?
Floppy drive da abin da yake ɗauka ƙwaya nawa ne? In ka sa floppy ya zuba maka abu haka, za ka tara floppy nan, ka sa ya ɗibi kaɗan, ka sa ya ɗibi kaɗan. Na ji ko 2 MB, 2 MB ne, 2 MB ne wanda yake da girma ne. Aka zo aka fara samun 4 MB, 4 MB fa, 4 MB, 4 MB, wanda hoton ka yanzu aka ce ka bai da shi 2 MB, ka dinga resize, resize, resize kenan kafin ya zama 2 MB. To za ka iya tuna wancan lokacin da ake wannan wahala? Gudun intanet a wannan lokacin nawa ne gudun intanet? Eh, a kilobyte yake tafiya. A yanzu fa, Elon Musk ma ya zo ya maka wani abin da ake kira suna Starlink, wanda ya ce duk girman abu ko ya kai 1 terabyte, idan za ka yi download ɗin shi da ƙasa, in ya wuce minti 5 ka mayar da wannan abun a baka sabo, a baka kuɗinka. Domin wai wani ɗan 10 gig ko wani 15 gig ko wani 20 gig, sanda ka matsa hannunka haka nan kake cewa download, kafin ka ɗago hannunka ya gama download, sai dai ka matsa ka ce ya buɗe. Kuma ya ce wannan abin ko da ko a tsakiyar teku ne kake tafiya a cikin jirgin ruwa, a tsakiyar teku a jirgin ruwa, ba gida gaba, ba gida ba, ba gida kudu, ba gida arewa, gashi. Kuma sannan ya ce ko da ko akan wannan intanet ɗin da ya baka, mutanen da suke kai sun kai mutum guda 10,000. Kaga shine dai akwai conjunction ko idan bai yi ba kawai kamar ka bawo. Ballantana ma third generation ɗin, ba second generation ba, third generation, third generation ɗinsa. Intanet ya kusa zama banza a Najeriya. Bari mu kai nan wani sai a kira sallah, sai mu karasa kaɗan, sai mu tashi. Malai ya ce to wannan shi ke nuna cewa lalle wajibi ne. Faman lam yakun ra'a fi baladihi atharuhum, duk wanda a garin su bai ga wani alama daga cikin alamun da ke tabbatar da annabtawa, falyasir fil ardi, to ya tafi yawo a bayan kasa, in ji malam Ibn Taymiyyah. In a garin ku baka ga wani abin da ke tabbatar da alama na annabta ba, to falyasir fil ardi, mutum ya fita bayan kasa ya je ya duba. Waye ya taba cewa barin ajiye kuɗi na in tafi domin in je in zagaya in gani washin abin da Qur'ani ne ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na manta sunan yaron, amma na kalli wani video clips na wani yaro, ina ji kusan yanzu shekara 16 ko 17 da suka wuce ba, na kalli video clips ɗinsa. Dan a gidan pastor yake, ma babansa reverend ne. Bible ya ta bada labarin Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Hudu, Annabi Dawuda, kuma ya ji Qur'ani yana ta bada wayannan labarukan da komai da komai. Sai ya ce to idan da gaske ne an yi wayannan ababen, tun daga addinan nan guda biyu, bai jo addinan guda biyu, amma kuma ya ga kaman ba sa shiri tsakanin su, domin wayannan su ce suke kan gaskiya, wayannan su ce suke kan gaskiya. Sai ya hada kuɗi da komai da komai, ya rataye jaka, ya ɗibi kaya da komai da komai. Ya ce tunda kowace an faɗi kasan, ya ce duk inda aka bada labarin wani annabi wallahi sai ya je. Ya ɗauki Ƙur'ani mai translation, ya ɗauki Bible ya riƙe a hannu, sannan ya nemi waɗansu cikakkun masana wanda suka gwanance, ya ce su zo su raka shi. Idan ya sauka gari sai ya karanta kissar Annabi Musa, cewa ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce a Bible, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce a Alƙur'ani. Sai ya ce ina ne wuri kaza, ina ne wuri kaza, ga inda Bible ya faɗa, ga inda Qur'ani ya faɗa. Idan ya tafi wajen da Bible ya ba da labarin, ya je sai ya ga zero indication din, ba nan ba ne. Idan ya je inda Qur'ani ya ba da labari, sai ya ga Qur'ani ya ba da labari daidai wajen inda aka ba da labarin nan, janibin durul aymanin nan, ga ta wajen an ba da labari, wuri kaza ga wajen an ba da labari. Haka ya dinga tattara, ya dinga tattara, ya dinga tattara, ya dinga tattara. Wajen da ya je na ƙarshe shine Jerusalem. Ya je na ƙarshe wajen annabinsu na ƙarshe. Ya ce don ya san ba za a bar su bai shiga cikin garin Makka, balantana ya je ga wuraren da Qur'ani ya ba da labari na manzo Allah, dan ba za a bar su bai shiga cikin garin Makka, iyakan shi ainihin Jidda da sauran wurare. Da ya gama tattara ga baki ɗaya, ya zo ya gane, ya ce to wannan yawon da ya domin tabbatar da wannan ababen, kul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Idan aka can an halakar da Samuda, sai ya je wajen ya gani, shin wanda Qur'ani ya ba da labari ne ko wanda babu ne ya ba da labari, wani ne? Da ya ƙarshe me ya waye gari ya ce ya gano wallahi musulunci shine ne, sai ya musulunta. Wannan ya bashi dama ya shiga cikin garin Makka. Can kuma sai ya je explore ina da ina ne manzon Allah ya bayar da labari, a Qur'ani ya bayar da labari, hadisi suka bayar da labarin manzon Allah, shin hakan ne ko a shi ma an yi ƙarya? Ya tabbatar mai cewa haka ne. Shikenan, khalas, komai ya kare. Allah madaukin sarki ya mana jagora. Mala ya ce to wal yanzur atharuhum, ka tafi ka yawata duniya, ka je ka ga inda an aka yi annabawa. Wal yasma akhbarahum, ka je ka ji labarukan sa almutawatira, wanda ya zo ta hanya kyakkyawa, wannan babu shakka. Yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana ba mu labari a cikin Alqur'ani, yake cewa wa in yukadzibuka, idan sun karanta ka manzon Allah, faqad kazzaba qablahum qaum Nuh, kafin kai waɗansu mutanen Annabi Nuh sun karanta shi, wa Adin da Adawa, wa Thamud da Thamuda, wa qaum Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa qaum Lut da mutanen Annabi Lut, wa ashabu Madyana da mutanen Madyana, mutanen Annabi Shu'aib, wa kuzziba Musa, Musa ma an karyata shi. Fa amlaytu lil kafirina, sai na ainihin karkatar da ainihin wato kafirai. Summa akattuhum, sannan sai na kama su ne musu abawa. Fa kaifa kana nakir, yaya kake kallon irin azaban da ne musu narko? Fa ka ayyin min qaryatin, an samu da yawa daga wadansu alƙaryoyi, a halaknaha, Allah ya ce mun halakar da ita. Me yasa? Wa hiya zalimatun, domin zalima azalima ce. Fa hiya khawiyatun ala urushiha, mun waye gari mun kifar da ita a cikin kasan, muka halakar da ita, muka rufe ta gaba ɗaya, ga ta ƙarƙashin kasanta. Wa bi'rin mu'attalatun wa qasrin mushin, wata ma mun sanya ainihin rijiyarta muka toshe, muka mai da ita makaskanciya, muka yi da ita ainihin wato ta zanto fakai, babu komai a wajen sai dai kallon mutane kake. Afalam yasiru fil ard, Allah ya ce me yasa ba za ku shiga bayan kasa ba? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ko kuwa waye gari ku zanto kuna da zuciyar da za ku waye gari kun hankalta da ita, aw adhanun, ko kuma ku waye gari kuna da ainihin me, kuna da kunnuwan da za ku ji zance da ita. Fa inna, ita gaskiya, la ta'mal absaru, ba ta toshe basira, ba ido ba, ba ta toshe basira, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, ita kafirci tana toshe ainihin zuciyar da ke cikin ainihin zuciyar mutum ne, wato ba ta hana mutum ya gane ita, sai dai ta zo ta toshe zuciya. Ka waye gari gashi ana karantar da kai daidai amma ka yadda. Wa yastajilunaka bil azab, suna cewa wai ayi maza, ayi maza, ayi masa azaba, suna cewa in da gaske ne akwai azaba, akwai Allah nan, ayi masa azaba. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, kaji inda Allah madaukakin sarki gagar kenan, Allah baya kare alƙawarinsa. Wai dan kun kosa ya azaba dan kuna izgili, kamar yadda dan jahannama yake ko inda gaske Allah nan naku ne ya kashe ni yanzu, sai ka ce mishi walan yukhlifa Allahu wa'ada. Ai kaji kuma inda Allah ya gagara kenan. Kafin ka zo gidan duniya Allah madaukakin sarki ya ce sai ka shekara 18 zaka mutu, sai ka 18. Eh, walan yukhlifa Allahu wa'ada, duk gaggauta da kuke cewa muku azaba ba za a yi muku ba. Wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wajen Ubangijinka, ka alfa sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma tu'iddun, a irin kidayanku. In an kwana ɗaya a wajen Allah kamar shekara 1000 ne a cikin kidayan mutane gaba ɗaya. Allah ce wa ka ayin da yawa min qaryatin, an samu garuruwa, amlaitu laha, mun karkatar da ita, wa hiya zalimatu, saboda azzalima ne, thumma akhadtuha, daga baya sai mu kama ta mu halakar ta ita, wa ilayya al-masir, Allah ya ce makoma zuwa gare ni take. Wannan ayoyin suna bani tsoro in na karanta su tun can baya, suna tada min hankali, balantana a yanzu a halin da muke ciki yanzu, halin da muke ciki. Wani bincike da aka yi, na bin binciken ƙasa-ƙasa, wallahi binciken ya tayar min da hankali. Aka ce da maza da mata da samari da tattije na yanzu na ai kusan arewacin Najeriya yanzu abin shine ya faɗo, ya faɗo ma arewacin Najeriya. Idan ka ga mutum guda 100, to kusan mutum 50 a ciki ko 60 idan kai wasa gabaki ɗayansa ainihin LGBTAQ ne. Yanzu ya zama ruwan dare, ya zama ma kwalliya kawai, ba a jin komai. Shine ko dai kana luwaɗi, ko kina maɗigo, ko kana kaza, ko kana kaza, ko kana kaza, ko kana kaza. Yanzu ya zama ruwan dare. Kar ka ga waya a ganka da gemu ka ɗauka mutum ba zai lalubo ka ba, zai iya lalubo ka. Billahi alazim la ilaha, zai iya tayawa. Domin sun ɗauka wai da gemun ka da ɗage wandonka da yawan karatunka da tsayawanka a ko limamin juma'a ne kai, idan ya ga faka faka kamai zai yi ƙoƙari ya ga ya za a yi, ko zai lalubo ka ko za ka yarda. So yanzu an ce bala'in da ya danno kenan, saboda da shi ake shiga kiw, saboda an dabai mai mu da talauci. Kana fama da talauci, riga ta gagare ka ɗinka, ba za ka iya cin abincin naira 1500 da rana, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. To ga yadda za a sauƙaƙe maka, kana iya ba da kyautar naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. So akwai ababe in an gama gaba ɗaya zan zo za mu yi magana a kai, amma bala'in da fitinan yana nan da yawa. Da haka nan in uwa sai kun sama 'ya'yanku ido, 'ya'yanku masu tasowa, mazansu da matansu, ku sa musu ido sosai sosai, ku sa musu ido, don abin yana faruwa da mu ne. Duk inda kaga wata hajiya tana haba-haba da wata yarinya mai talla ko mai kaza, ba haba-haban ba dan Allah take yi da ita ba. Ko kaga wani Alaji yana ta haba-haba da wani yaro, kace ko me ya haɗa Alaji da wannan yaro, kaga yana masifar haba-haba da shi, to manufa ne. Ya gano cewa na faɗa muku cewa akwai dalilin da yasa suke yin waɗansu ababen. Wa akwai transfer of risk, shine ai transfer arzikin ka ya dawo jikinsa in yi ma dugo da kai ko ya luɗe da kai. Ko kuma akwai abin da suke kira suna wai fast train. Bokansa ya duba mashi da komai da komai zai yi kuɗi, amma fa sai ya kai shekara 65. Shi kuma ya zai jira sai shekara 65? Da haka nan za a jawo kuɗin ya yi shi tun yana ɗan shekara 40 ko 35. Su duk wayan ababen su suke jawo. Allah maɗaukin sarki yake yi. A kira sallah sai mu yi daidai wannan gabar. Ba za mu iya gama wannan fasalin ba, sai mu yi daidai wannan gabar kawai mu karanta wannan aya sai mu yi sallah. Mala ya ce wa da hada, da haka ne Qala mu'min ali fir'auna, wannan mummunin na garin Fir'auna ai ya faɗa magana lamma arada inzara qaumihi, lokacin da yake so ya mutanen sa faɗa, yace ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ina ji muku tsoron abin da ya samu ainihin ranan Ahzab, shine ranan ainihin wato halakarwa. Menene wannan abun? Mithla da'abi qaumi Nuhin, irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu. Me yasa mutanen Annabi Nuhu suka kafirce? Mutanen Annabi an halakar da su. Wa Adin, da Adawa, wa Samuda, da Samudawa. Mutumin da yake rayuwa a cikin zamanin Fir'auna kenan. Kaga shi da yake ya san annabta, an ba shi labarin annabta, da haka nan sai yake ba mutanen garinsa tsoro da abin da ya samu mutanen da suka saba mawa annabi. Da haka nan idan mutum ya san annabi, zaka je na doka misali da su. Idan mutum bai san annabi ba, ba zai iya faɗin komai ba abin da ya shafarkar ainihin annabta. To shi yasa wannan ainihin mutumin da zamanin Annabi Musa da ya imani da Annabi Musa kuma yake wa mutanensa gargaɗe, ya ce wa Samuda, da abin da ya samu Samudawa, wallazina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan wa'annan mutanen. Wa mallahu yuridu zulman, wallahi ni na san cewa Allah baya nufin zalunci lil ibad, zuwa ga ainihin bayi. Dan haka nan Allah bai yi nufin ya zalunce ku ba akan da ya turo muku wannan annabin. Allah madaukakin sarki yana nufin alkhairi ne a tare da ku. Wali hada, dan haka ne malam ma sami a Warakata ibn Nawfila, lokacin da Warakata ibn Nawfila ya ji labari, wan Najashi, da shi da Najashi, wa ghayruhuma, da waɗansu suka ji labarin Alqur'ani ya sauka. Qala Warakata ibn Nawfila, Warakata dan Nawfila, dan ya san annabta, me yace? Sai yace hadha huwa namus, sai yace wannan mala'ika Jibril ne. Yace wannan namus ne alladhi kana ya'ti Musa, wanda yake kama Annabi Musa sako. Wannan Qur'ani ya ji kawai ana karantawa, saboda da ya ji Qur'ani, ya ji karatun Qur'ani nan, usulubinsa da tsarinsa da balagarsa da dukkanin abin da yake ciki da aka yi, sai ji ya daidai da abin da ya saba ji na karatun Annabi Musa, shine karatun ainihin Attaura. Sai ya ce wannan littafin nan, ya ce shi ne abin da aka irin shi ne aka kama Annabi Musa. Me yasa? Dan ya san shi karara ko da bai san shi karara ba, idan aka kama shi zai ce wannan kuma wani irin abu sabo ne. Amma tun da ya san wani abu irinsa, da ya zo kawai sai ya karara. Ashe da ilimin baya kake tabbatar da ilimin menene ilimin yanzu. Idan an zo an baka, idan abu iri ɗaya ne, idan abu daidai ne, in ba daidai ba ne fa zaka wance kallar da shi. Da mutum ya zo ya da'awar annabta a yanzu, idan ka san menene annabta, da ya zo ya da annabta sai kai dariya, sai kai murmushi, kai ka san ba annabi ne. Duk su Mutanabbi, su ainihin Aswadul Unsi, da suwaye da suwaye da suka dinga da'awar annabta bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dariya aka rinka yi musu ba, dan an san ba annaba ba ne, dan ba su kai matsayi annaba. To ko annabi Malumfashi baka san shi ba? Baka san shi ba? Na? Shi baka san annabi ba ne? Baka san annabi ba ne? Yana da awar annabi ne shi. Yana da awar shi ma annabi ne. Wasa ne da annabta, wai shi annabin yare ne. Shi annabin adabi ne.
Allah shiga ta mala, irin wayannan ba ya kamata a riƙa gwada su ba?
Ya haka ya kamata, ya kamata. Izgili yake yi sosai.
Zo yi wannan.
Wala sai ka gama yadda yake izgili yake yi mutane ababe.
Saboda barin su kuma ai masifa ne.
Sai kaga yadda suke yi, ɗaliban shi suna zuwa wajena, idan ya gwara kansu, ya gwara kansu, sai su zo wajena su ce fa ga abin da annabi ya faɗa. Haka yake faɗi a cikin aji. To a yana da littafi, yana da littafi da yake da shi nashi na musamman. Yace wannan littafin, ya ce wannan littafin duk duniya ba za ka samu komai na wani ba, zalla na wani. Yace annabi ma da littafi yazo ya ce ni ma da littafi na zo, ga littafi na, sunan shi Muwadda na Malumfashi. Matsiyaci, Allah sa ya tube ya gyara. Wa qala an-Najashi, Imam an-Najashi, da saboda shi na so in je in yi applying department nan. Ba zan sha ba wallahi, za dai mu sha tare.
Yana da abu guda ɗaya. Idan zai fara lectures, yana shigowa zai ce ka ije musuluncin ka a waje.
Ka ji kafarcin.
Ije aƙidan ka a waje.
Ai ba dai magana bace ta yare da al'ada, sai mu ta yi ta yare da al'ada, ai falsafa ce sai mu.
Wala akwai ustazin da sai da ya shekara 3 yana maimaita course ɗin shi.
Ba komai, ba zai taɓa damuna ba, domin ni na san zan kama shi. Billahi azimi la ilaha illa inna maimaita kwas ɗinsa so ɗaya, kar Allah madaukin sarki yan abin da nake so. Billahi azimi la ilaha illa ba zan maimaita ba, saboda ai akwai gaba da shi. Zan rubuta wanda in aka zo aka yi writing har ma almakin, har sai na yi da'awar ma an biya ni wani abu. Shi ne kawai matsala. Mun yi haka da wani malami, tayar da ni tsaye ya zazzage ne, ya gaya min maganganu akan kwas ɗinsa, har na gama jami'a A nake ce a kwas ɗinsa, bai sai ka da ni wallahi.
Tun daga jarabawan farko har na gama, ko yanzu na ɗauko maka transcript ina, in a gaba ɗaya jarabawan wata shekara ka ga babu A sai ƙwaya ɗaya, to course ɗinsa ne ya ci A ɗin. Ai haka ake ma malami, ba ya sa ka gaba ba, sai ka sa shi gaba kai ma. Ba jarabawa ba ce? Ai ba ƙarya ba ne. Ai a cikin aji na rubuta, ko zan iya in ci jarabawan shi ita kaɗai, in faɗi na kowa, in ƙima kowa karatun imai, in haddace ta kamar yadda na haddace Ƙur'ani. Duk bala'i dai na mai garbage in garbage out, bai isa dai kada ni raba da su da Allah. Bari mu kai nan wurin kawai sai mu tsaya. Mala ya ce wa qala Najashi, shi ma Najashi ga abin da ya fara, inna hadha, ya ce wannan da kuka gani Qur'an nan, wallazi jaa bihi Musa, wanda Annabi Musa ya zo shi, li yukhrija min mushkatin wahida, da wannan da abin da Annabi Musa ya zo da shi, ya ce daga wuri ɗaya suka fito, shine daga Lauhil Mahfuz suka zo. Wannan magana da wannan magana iri ɗaya ne. Shi duk da yake wayannan maganganun, in wani ma ya zo yana masa, wani ya zo yana faɗa masa ilimin ma akan shi karan kansa Hausa, ai zauna zai bi san komai ba. Wanda yake dan baiwa ne. Yace tabaro bihi, sun kafa hujja da wannan abu. Kaga saboda sun san me? Sun san annabi. Ga Najashi, ga Waraka ibn Nawfila, dukan suka ce wannan abin lalle tabbas yayi daidai da abin da Annabi Musa ya zo da shi, dan sun san abin da Annabi Musa ya zo shi yayi daidai da Qur'ani. Walau la zalika, ma ne ce in banda haka, lam ya'lamu haza, in banda suna da ilimi, in banda suna da ilimin, sun san Annabi Musa, sun san kuma abin da Annabi Musa ya zo da shi, sun san Attaura sani na gaske, da ba za su ce Qur'ani ya kama da Attaura ba, abu iri ɗaya ne. Da haka nan wanda kaga yana jayayyar annabta, to labarin annabta ne ko kuma sanin annabta ne kafin wannan annabta bai sani ba, shi yasa ya waye gari yake jayayyar shi. Wa kadhalika aljinnu, kai har aljanu ma, lamma sami'u alqur'ana, sanda suka ji Qur'ani, wallau ila qaumihim mundirin, juya suka yi suka koma wajen mutanen suna musu wa'azi. Me suka ce? Qalu ya qaumana inna sami'na, lalle mun ji kitaban, wani littafi, unzila min ba'di Musa, an saukar da shi bayan safiyan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, daidai yana gaskata abin da Annabi Musa ya doshi, yahdi ila alhaqi, wallahi littafi yana shirya mutane zuwa gaskiya ne, wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda anna mala'iku suna, aljanu suna yin dogon rai, da haka nan sun ga abin da ya faru da Annabi Musa, kuma sun ga abin da ya faru ana. Na taɓa cin karo da wani aljani a Adamawa, wanda zai ce kuma aljani kuma Adama, a Adamawa na ci karo da shi, tun zamanin Annabi Isa yake rayuwa. Wallahi da ƙyar yake magana, sai na yi hakan nan na kara da ƙyar, in zai yi magana sai na kara kunne haka da ƙyar da ƙyar, saboda tsufa. Yana magana karkarwa, tsoho sosai.
Suna Annabi Musa.
Tun zamanin Adam Isa har zuwa ne. Na ce mai kasan manzo Allah? Ya ce na san shi. Ya ce nakan tashi musamman dan ma in ji karatu. Ya tsufa sosai, amma daga ƙarshe sai da ɗan karta mai, na karta mar rashin mutunci kaɗan. To tunda da abin da za mu yi da shi mun gama, dama ni ba buƙatar shi nake ba. Ba mun gama komai da komai, mun yi ruqiyya, mun gama da komai da komai. Na ce mai to yau na sa mai doka ta ɓaci. Wannan jikin da yake ciki kar ya ƙara zuwa har abada. In ya tafi ya tafi kenan daga yau tunda mun gama. Amma in ya kuskure ya dawo aka kira ni, to in na riƙe shi fa ba sauƙi. Dan mai addu'an da zai narke.
Shi musulmi ne?
Musulmi ne, ya musulunta daga baya. Bayan zuwan manzo Allah ya musulunta.
Inda yana zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi
Za mu tsaya na abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gyara mana. Na godiya da addu'o'inku, alhamdulillah. Mai gida ya farfado ɗazu, tun da har mun ɗan yi magana da shi, addu'o'inku ya farfado yau wallahi da safe. Dan ɗazu da na je ma har mun yi magana, da yake bai cika sanya magana da kowa ba in ba ni ɗin ba. So na ji yake ce man yau kwanan shi nawa ne, ina yake nan ne, wai kwanan shi nawa ne, yau wace rana ne, saboda ya riga ya yi losing, saboda kwanan shi 6 ko 7 a unconscious, sai ya farfado. So ya buɗe ido, ya yi alhamdulillah, ya ji sauƙi. So a ci gaba da sashi cikin addu'a. Rashin lafiya ce, amma kuma tare da tsufa a tare da shi. So Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya. Sannan sai dan uwa wanda muka ba da labarin ya ce a mai addu'a na promotion, kuma ya zo ya samu promotion ɗin. So bayan ya samu promotion ɗin kuma ya zo ya samu posting, zai wahala kila mu riƙa haɗuwa sosai, saboda wannan ka'ida ce ta rayuwa. Ko ne kila ba maki akwai wani wuri da in za ku yi man adalci, kila na kai wani marhala Inda har na ci gaba da aikin gwamnati kenan, inda kai wani marhala akwai abin da zaka iya yin haƙuri da ni. Idan muka gama karatu a nan wajen, kafin kai wani abu in fita, gani na ya zama maka wahala ko magana da ni ya zama mana wahala. So shi ma Allah madaukin sarki ya kaddara an masa posting. So ba Kaduna ba kuma nesa. So an yi Lagos da shi. So sannan kuma alhamdulillah muna masa addu'a, muna roƙon Allah madaukin sarki ya kare shi. Allah madaukin sarki ya shige masa gaba cikin lamura. Allah madaukin sarki kar ka bar shi da tunaninsa shi kadai. Duk abin da ya tunani a ciki, Allah madaukin sarki ka sa hannu a cikin tunaninsa. Mutum da zai kai irin wannan marhala kuma a ce kana iya zama cikin yan uwa kuma baka da komai sai addini a tare da kai. Manzo Allah sallallahu ya haƙuri zan yi magana. Manzo Allah sallallahu yana cewa ka ji abin da mutane suke faɗi a kanka na kyakkyawa, in ka tashi daga wajen, manzon Allah ya ce ka ci gaba da aikata. Mutumin da alhamdulillah da mutumin da ya kai zuwa marhala haka, bakin gwargwado duniya ta samu, bakin gwargwado a ce gaba ɗaya duk duniyar Najeriya mukami biyu shine kadai a gaban ka, ɗaya biyu a ce shine a gaban ka a kowane mukami ne a Najeriya, bakin gwargwado ka kai wani abu, balantana abin da shafa harkar soja. Amma wallahi wani abin mamaki, kila shi bai sani ba, na shiga gidan shi na ga kuma kallon ɗakin shi gaba ɗaya kakkab, a cikin ɗakinsa kakkab, na kalli falansa na gama juya, wallahi babu hoto a makale. Hoto da za ga hoto mutum ya sa hotonsa. Kai matsayin brigadier general, kaga duniya ta bakin gwargwado akwai ta. Ba hoto wani abin da kasancewa addini ya dan hana yayi kaza, wallahi babu. Addini kawai Allah ya sa a gaba, ba wani abu. So kaga mutanen da suke irin haka, kaga sai kun roƙan musu Allah, sai kun taya su da addu'a. Mutum ya kai har matsayin da ya kai, matsayin da zai iya zuwa brigadier general, ya kamata a ce alal akalli position din da yake da shi yanzu wanda Allah madaukakin sarki ya dora shi, akalli akalli sai an hada shi da mutum biyar ko mutum 25. Akalli motoci biyar, bakwai, takwas zuwa 10 za su riƙa raka shi, amma ya iya zauna cikin ku, ya saurare ku, ya ji maganan ku, kuma kuna tare. Duk wani abu na amfani na rayuwar duniya ya ce muku gashi, kuma is willing ya taimake ku. Kaga mu ma wajibin mu ne yanzu mu taimake shi da addu'a. Allah madaukakin sarki ya kare shi da fitina, musiba, tashin hankali da dukkanin wani sabotage da dukkanin wani abin da zai faru, sai mun roki taya shi da addu'a. Da haka nan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai ka lafiya, ya kare ka, ya daga wasu kai suka kare lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa kai ma kai ka kare lafiya. Allah madaukakin sarki ya bar maka imaninka, ya zanto imaninka karuwa yayi ba raguwa yayi ba. Duk abin da zai zama damuwa a kai, Allah madaukakin sarki ya kare ka kai. Allah madaukakin sarki ka zama waliyin wannan bawan naka, yadda zai yi tafiyar nan lafiya, ka je da shi lafiya kuma ka dawo da shi lafiya. Masu neman haka ba su samu ba, Allah madaukakin sarki ya ba su. Ni ma na yi promotion ɗin, ina jiran ya fito. Allah madaukakin sarki ya sa. Duk da dai wani ya bugo waya ya ce min congratulation, ka san wani lokaci haka mai yake faruwa. Wani ya bugo waya ya ce, ya bugo waya ne ya ce min congratulation. Na ce to na menene? Ya ce a kawai kai dai congratulation, just wait for your letter. Sai na ce to thank you so much, Allah madaukin sarki ya sa albarka. Bayan mun bushara ba, yanzu na yi alƙawarin zan je in kai shi wani ɗaki ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, saboda daɗin congratulation da yawa. So ranka shi daɗe, muna roƙon Allah madaukin sarki ya matafiyar naka albarka. Kuma muna nan masallaci ko baka nan, manzo Allah sallallahu alaihi ce kana tare da mu. Duk abin da za a samu na lada kana tare da mu, da inda za mu faɗi da inda za mu tashi ana tare da mu. Kuma duk abin da za mu iya yi a nan wani bakin gwargwado za mu yi maka, bakin gwargwado in ya taso kan muna buƙatar kaza za mu yi maka. Muna nan aje, akwai zaratan matasa ga su nan ba iyaka, wanda kowa is willing to yayi wa'annan ababen. Allah madaukin sarki ya jagora. Babu laifin na faɗin da aka tura kan ko kuwa nawa ne ko kawai mu bar shi a Lagos ɗin. To shikenan, Allah madaukin sarki ya yi jagora. Yanzu dai yana Lagos ba Kaduna ba. So Allah madaukin sarki ya mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.